Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasance a cikin wannan katafaren shirin namu mai suna Tauraron Tauraruwa TV sha kallo. Sabon shiri ne wanda ya fara shi'ura a gurin masoya wanda suke dandazon kallon wannan shiri namu mai albarka, wanda ake ɗauko tsofaffin jaruman masana'antar shirya fina-finai na baya kawo zuwa na yanzu, matasa 'yan dagwai-dagwai. Kasance da mu a wannan shiri domin nishaɗantuwa a Taurarin Tauraruwa TV sha. A wannan mako mun kama babbar jaruma, wato Zara Usala Fantami, wacce aka fi sani da Adaman Kamai, wacce babbar jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, wanda ta yi shu'ura, mutane da yawa sun santa. Ya gwagwarmaya ce ɓangaren siyasa da ɓangaren business da sauransu. Gare yake, Hajiya Adama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Zara Usala Fantami, wacce aka fi sani da Adaman Kamai, inkiya Adaman na Ta'ala, wato ta mai sittin goma uban magaji uban magajiya, ko in ce muku ya dukkan izawaka.
To, masu kallo kuma su san cewa ta ya wace gwagwarmaya aka shigo masana'antar shirya fina-finai, abin da aka fuskanta kenan.
Gwagwarmaya fa ai ana cikin ta tunda ana kan yi, ba a kuma gama ba, yanzu aka fara, yanzu aka sa kafa da izinin Allah. Gwagwarmaya ai a cikin ta ake ko da yaushe.
Wata shekara ke fara harkar fim?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba, na kwan biyu a ciki saboda ban riƙe daɗin ba.
Waye kake Kannywood?
A wacce ta kawo ni Kannywood, uwar ɗaki na Hajiya Zulai Bebeji. Alherin Allah ya kai mata, ita ta kawo ni Kannywood.
Wani fim kika fara kuma a Kannywood?
Akwai Hisabi na Musa Mai Sana'a. Shine fim ɗina na farko a duniya. Dan da ta kawo ni, ran da na je na same ta na ce mata ina so zan yi wannan sana'ar taku, dan ni mun zauna da ita ne a Maka. Ina dawowa na je gidanta na ce ni he ta kai ni. Ta ce kwantar da hankalinki, yanzu ma gurin zani. Zo mu tafi. Muka je muka samu su Musa Mai Sana'a a Kaba Guest in za su ɗauki wannan shiri na Akwai Hisabi. Da muka je sai ta ce mai sana'a ga aminiyata nan, ka ɗauke ta, abin da zan maka ta maka. Sai ya ce ai ba sai ma na haɗa da naki ba, ita ma za ta samu nata. Ya bani role mai kyau, aka haɗa ni da ɗan magori, wato Bashir na yaya. Tare na fara aiki da su, su ne farkon ɗora min kyamara.
Hajiya Adama Zara'u, kin yi fina-finai da yawa a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Za ki iya tuna yawan adadin su fina-finan da kika yi, sannan kuma wanne kika fi so a cikin su?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba. Kowanne ina son sa, domin sana'ar ina yin ta ne har cikin raina. Duk a ruwan zafi ni a gona ba gefe.
Kina yin role kala-kala, mai haƙuri, 'yar duniya, da dai irin uwa ta gari da sauransu. Shin wani role kika fi ji a jikinki ke ma in kika yi shi yana hawa jikinki sosai?
Eh to, role ɗin da ya fi hawa jikina sosai, kawai ni a ce min action. Ni da an ce action kawai komai aka sani kawai ni zai hau jikina ne.
Bayan fim ɗin Mai Sana'a, wani fim kika fara yi bayan shi? Misali daga na Mai Sana'a da kai wannan Akwai Sabi, sai wani kika fara wannan?
Suna da yawa, ba zan iya tunawa ba wallahi.
Wani kala abinci kika fi so ke kuma a masana'antar shirya fina-finai?
Sai dambu. Ka san mutumin ƙauye sai da makari. To.
Masu kallo suna cewa da yawa in suka ji muryarki, voice ɗinki irin baya fita sosai. Shin kina shan wani abu ne yake jin murya a maƙalƙale ko kuma dai ya yake?
A'a, lalura ce Allah ya kawo min ita, domin ba zan taɓa mantawa ba. Hajara Usman, Allah ya ƙara mata lafiya da nisan kwana. Da abin ya dame ni, ita ta ɗauke ni ta kai ni wajen wani marigayi da ta Soron Ɗinki. Allah ya ji kansa. Yana da wani private asibiti a nan 'Yan Lemu. Ana cewa asibitin Mai Akoko.
Na yi ba.
Ita ta fara kai ni gurin, ya duba matsalar da ta dame ni a maƙoshina, ya nuna sai an min ma tiyata. Tiyata dai a taƙaice huɗu aka min a maƙogwaron, in takaita muku. Allah ne ma ya taimake ni yanzu na samu ma hakan din yake fita. Dan da in ma maganan ba a yi.
Ki da Malam Ta'ala a cikin fina-finan nan kuna dace ka zo a matsayin mata da miji, kuna deserving, kuna bada abin da kuke so. Amma sai kuma kash da aka ga mutuwar Malam Ta'ala babu ke a wurin mutuwa. Me yasa baki je ba?
Allahu akbar, Allah ka gafarta wa Malam na Ta'ala. Allah ka masa rahama. Wallahi sadda Allah ya kawo wannan daidai gabar bana nan.
Kin yi tafiya?
Ina Gana.
Ayyo Allah na.
In bana ƙasar. Shine dalilin da yasa ban je ba. Amma bayan na dawo na je, amma ni ban dora a midiya ba.
To masu kallon mu, a dakace mu domin za mu leƙa sashe na tallace-tallace domin a ga wani sako muke da shi a nan gaba. Masu kallon, barkanmu da dawowa a cikin wannan katafaren shirin namu mai suna Taurarin Tauraruwa TV, da fatan kuna jin daɗin sa.
Saboda akwai zargin da ake wa 'yan fim cewa da yawa an gidan mutuwa aka yi ba sa zuwa gidan mutuwa, amma gurin biki ku ne akan gaba. Da yawa abin da ake zargi kenan a Kannywood. Shin kina da cikin wannan tsarin ke ma?
Eh, to ka san ita harka duk yanda ka ɗauke ta haka za ta zo maka. Ni ba abin da ya zama dole sai an yi da ni, saboda rayuwa ba ta da tabbas. In Allah ya sa abin ya riske ni akan gaba, za a yi da ni, saboda ina nan kuma ina raye kuma ina ra'ayin in ji. In kuma bana nan, bana nan, shine kawai.
Mun ƙara da Hajiya Zara'u.
Na'am.
Da yawa a fim ana ganin ki a mafaɗaciya, wato mai faɗa ce ke. Ba ki ɗaga mazajen ki kafa a cikin fim da 'ya'yanki da kowa da kowa. Shin haka a mu'amala ki take a masana'antar shirya fina-finan da kowa kuma da 'yan gari?
A'a, ba ya ce wata karya, iya script ɗin ne. Ka san ita rigar nan idan aka sata, in ka sa wannan rigar, to lokacin da aka ce maka ka yi abin da ya kamata, sai ka yi abin da ya kamata. Amma ta yaya za a yi ka zama mafaɗaci a koda yaushe cikin jama'a? Ai ba zai yiwu ba. Alhamdulillah, ina mu'amala da kowa lafiya, kuma ko da za a tambayi abokan sana'ata, masha Allah. In dai biyar sun zage ni, to sai 50 sun yabe ni, insha Allah.
Me fatan ki ga masoyanki a wanda suke bibiya abubuwan ki, wanda wani fim in babu ki a ciki ba sa kallo?
Yawa, fata na ga masoyana ne musu fatan alkhairi, sannan kuma ina barar addu'ar su a koda yaushe, domin addu'ar su tana min tasiri. Abu na biyu kuma, ina neman alfarmansu masu bibiya na a shafuka na. Wani zai maka magana baka bashi amsa ba, to dambu idan ya yawa baya jin mai. Wallahi wani lokaci sako idan ya shigo kan mu buɗe ma datan mu ta ƙare. To muna neman afuwarsu a wannan ɓangaren da su dinga haƙuri da mu, kuma idan an ga za mu yi ba daidai ba, a taimaka a zo ta kafar sadarwa, tunda yanzu ga kafafe nan na sadarwa inda sako zai je nan da nan, a ba mu shawara kamar yadda ya kamata, za mu ɗauka. Ni dai Zara ina buƙatar shawararsu.
A kwanakin baya idan mun koma, akwai wani abu da dinga tashi a trending a media akan wani yana cewa kin yaudare shi, kin cuce shi. Me haɗin ki da wannan mutum? Ina so jama'a san cewa abin da yake faruwa.
A gaskiya wannan mutumin da ya faɗi wannan magana ba gaskiya ba ce, amma na bashi da fitar rana da faɗuwarta, domin kowa ya ga zabuwa ai da zanenta ya ganta.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ni ba ci ma kwance ba ce, dan duk wanda ya gani ya san yar gwagwarmaya ce ni. Dan duk wanda ya gani ya san yar gwagwarmaya ce ni, ni ba ci ma kwance ba ce. Duk wanda ya san na industry da sana'a ya gani, kuma akan mota ya gani. Na zo da mota uku na lokacin da na zo industry ina mota ta uku, wannan ta 41 nake hawa. Kuma da kuɗi na na siya, babu wanda ya taɓa bani kyauta. Kasuwa ce ta bani, Allah ne ya bani, domin ya lamunce maka sai kai komai. Kuma ni kasuwa ita ce uwata, ita ce ubana. Wannan fin sinadari ne, domin lokacin da bani da aikin zan tafi in yi kasuwancin, in kuma da fim din zan hada da kasuwancin in je ina fim din ina cinikin.
Hajiya Zara'u Fantami. Ana kiran ki Hajiya Zara'u Fantami. Shin wannan mai girma sanata ko in ce minista Sale Fantami ɗin nan da ake faɗan sa saurayinki ne ko ɗan uwanki ne?
Sale Fantami ubana ne.
A cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood ana iya samun irin a ce irin hasada na mata da sauransu haka, a ce suna kishi ko kin fiye su wani abu abin duniya ina kin taɓa ɗin wannan abin ke ma?
A'a, to ai duka al'umma ba su taru suka zama ɗaya ba. Kuma kowane ɗan adam da ka sani yana da daidai nashi gwargwado, domin duk ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba. So ni irin wannan abubuwan ban sa su a gabana ba, kuma ba su a gabana. Saboda in ga mutum yana irin wannan abun, ba shi da abin yi ne.
Gaskiya ne.
Eh, ba shi da abin yi ne. To don haka ni ban da lokacin kowa, kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala da ya ƙara kare min zuciyata, ya ƙara dafa min, ya hana ni hasada da ƙyashi da baƙin ciki, dan ni ban da abokin gaba, daga ciwo sai talauci. Su kaɗai ne abokan gaba na, daga ciwo sai talauci. In tashi in ji ban da ko sisi, ko in tashi in ji ban da lafiya. To ni su ne abokan gaba na. Amma dan adam, Allah na tuba, wanda yake nema a gurin Allah kake nema, me zai tare maka, me zai baka? Rabon kan ya zo ba wanda ya isa ya tare maka, ko ana so ko ba a so, in kun fa kun ta sauka sai ka karɓo, ko a hannun makiyinka ne.
To Hajiya Zahra Fantami, duk da shirin namu ya zo gangara, ya zo ƙarshe. Wace ce babbar kawai a masana'antar fina-finai da kuma babban aminin ki wanda kuka rufe ƙofa da shi ku sirri?
Ba za ka yi min haka ba. Ni da aminai na suna nan da yawa. Kuma wanda muke rufe ƙofa da su ba suna nan da yawa. Yawwa.
Ba ki wani mana ƙwaya ɗaya
ba? Ba zan fitar ba. To ai shi ne kowa nawa ne ni.
To wani fata yake mana a wannan katafaren gidan talabijin namu mai farin jini, wato Tauraruwa TV, da sauran ma'aikatan mu na Tauraruwa TV?
Wannan gidan TV na Tauraruwa, Ubangiji Allah ya karo masa ɗaukaka da hazaƙa da ƙwazo kamar yadda suke Ba da gudunmuwa da tallafi, ake nishaɗantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka su don alfarman fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina musu fatan alkhairi da ma'aikatan cikin gidan talabijin ɗin nan da duk wani wanda yake da halaka da gidan talabijin ɗin nan, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi.
Shi ake cewa laifin daɗi ƙarewa. Masu kallon mu, kun ga duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wani mako mai zuwa domin ganin shirin wanda za mu kawo muku, shin babbar jaruma ce ko babbar jarumi ne ko wani mawaƙi ne, sai kun gani insha Allah.